أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار، نعوذ بالله من النار، نعوذ بالله من النار. أما بعد، جماعة السلام عليكم. Yau Laraba 19 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446 daidai, wanda a iya cewa ta zo daidai da Laraba 19 ga watan Maris miladiya 2025, a wannan masallaci mai albarka da yake cikin Prince and Princess Estate. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an al-Azim. Muna surtu Al-Imran. Idan ba manta ba, mun tsaya aya ta 158, kenan za mu tashi aya ta 159. Mun ji ƙarshen bayanin da Allah tabaraka ta'ala ya mana akan yaƙin Uhudu da wasu suke yaɗa cewar ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an kashe shi, ya rasu. A taƙaice, a gurguje kuma, Allah tabaraka ta'ala ya mana talhisin cewar shi fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne kamar sauran manzanni, kuma sauran manzanni duk sun mutu sun rasu. In shi lokacin mutuwarsa ya yi ko aka kashe shi, shikenan sai ku yi ridda? Bai kamace ku ba. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala ce babu wani ran da zai mutu fa sai da izinin Allah. Littafi ne, wato rubutacciyar kaddara ce. Jihadi ba shi ke kashe mutum ba, ajali ne in kwana ya ƙare. Saboda hakan nan ku daina sa ran cewar wai saboda an fito jihadi za ku mutu, bari ku ku gudu, an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma watan wata rana kowannen ku zai mutu, kuma Allah tabaraka ta'ala zai tashe shi. Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah tabaraka ta'ala kuma sai ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ya fara yi mana bayanin wasu ɗabi'un manzon Allah manya-manya don saboda mu koyi da su. Allah tabaraka ta'ala ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahmar Allah tabaraka ta'ala da ya maka kake sauƙaƙa masu sahabbanka. Mazala mai sauƙin hali ne, mai fahimta ne, in aka yi masa laifi sai ya yafi, ba wai ya ce sai ya rama ba. Kuma koda da gangar wasu suka yi yana ƙyale sai ya yafi musu. Abinda manzo Allah yake sauran fushi a kansa shine in aka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, amma don shi za ya mishi shi sai ya kau da kai, kuma yakan haƙura ya ban musu, ya fifita su akan kansa. Manzon Allah kenan, shi sa suke taruwa a gefensa. Allah tabaraka ta'ala yake cewa walau kunta faddan, da a ce kana da tsanani, kana da zafi, kana da mummunar ɗabi'a, duk wanda ya zauna da kai zai ce wai. Walau kunta faddan, da a ce kai mai mummunar ɗabi'a ne, ghalizal qalbi, mai zafin zuciya, lam faddu min hawlik, da duk sun watse daga gefenka. Kowa ya zo ya mu'amala da kai zai ce kai bai dan ba ƙara. Akwai mutane irin haka, wata zaman ki lafiya da ita baki taɓa kayanta ba, amma kina taɓa kayanta za ki gane cewa ba ta da mutunci. Wasu ma alfahari suke su riƙa cewa wallahi ba su da mutunci, wallahi kaza kaza. A'a, ku yi koyi da manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallama. Wa innaka la'ala khuluqin azim, Allah ce kana kan manya-manyan ɗabi'u abun koyi manya-manya. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa fa'fu anhum, ya riƙa yafe musu, domin kana tare da mutane iri-iri ne, kowa da irin tarbiyyar gidansu, saboda kowa da ɗabi'arsa. Akwai waɗanda za ga 'yan manyan gida ne, wasu kuma 'yan ƙananan gida ne, wasu suna da manyan ɗabi'u kyawawa, wasu kuma suna da munanan ɗabi'u, wasu sun waye, wasu kuma 'yan ƙauye ne fitik. Duk za su zo gefenka, duk naka ne, duk mutanenka ne. Saboda haka nan ka rungume su duka, ka riƙa yafe ma masu wauta daga cikinsu. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, ka riƙa roƙa musu gafarar kurakuransu da zunubansu. Wasu za su zo ka ga suna wa manzo Allah wauta, ya Muhammad, suna ɗaga murya su kira sunan Muhammad, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsura. Allah tabaraka ta'ala yake cewa innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Kai, waɗannan mutane mafi yawancin su ba su da hankali, ba sa tunani. Annabi Muhammad kuna ɗaga murya a bayan gida kuna kiran shi tsorar sunansa, amma manzo Allah duk sai ya haƙuri ya kau da kai. An fahimci wannan? Ba zai hukunta su akan wannan abun ba. Wa shawirhum fil amri, ka riƙa neman shawarar su kuma al'amuranka, abin da ba ya maka wahayi a kansa ba sai ka nemi shawara. Manzo Allah mai yawan yafiya ne sallallahu alaihi wa sallama, mai yawan yafiya ne. Kuma da Allah tabaraka ta'ala yake cewa ka nema musu gafara, Allah tabaraka ta'ala yana cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce sun zo ainihin gare ka lokacin da suka zalunci kawunansu, suka nemi Allah gafara, suka sa ka nema musu gafara, kai ma ka nema musu gafara, za su samu Allah tabaraka ta'ala mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. Allah yana son mu riƙa cewa Allah ka gafarta mana. Allah yana son wannan. An fahimci wannan? Saboda haka nan ya jama'a ku riƙa yawan istighfari fa. A riƙa yawan istighfari.
Astaghfirullah wa atubu ilaihi, wannan ma ya isa. Astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, wannan ma ya isa. Ko mutum ya riƙa yawan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Manzo Allah ya kai sau 70 a majalisin ya zauna kafin ya tashi, wani lokaci kuma har 100. Mu riƙa yawan istighfari. Allah yana son ana yawan istighfari. Yakan ce bawana ya san ba mai gafarar zunubi sai ni, to ko na gafarta mishi. Dan adam kullun cikin laifi muke, kullun cikin zunubi muke, kullun cikin kuskure muke. To ba abin da zai maganin wannan sai yawan istighfari. Mu haddace istighfari, mu riƙa yawan yi, harshen mu ya saba da roƙon Allah gafara. Astaghfirullah zikiri ne kuma aikin lada ne. Ki yi da safe, ki yi da rana, ki yi da dare, ki yi da ko da yaushe. Astaghfirullah. Ko barci kika tashi tsakar dare, astaghfirullah, astaghfirullah, ko ki ƙara astaghfirullah wa atubu ilayhi. Allah tabaraka ta'ala yana son wannan. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ce fa idza azamta, idan kuma ka tashi aikata abin da kai shawara da sahabbanka, kuka tsaye da magana, fatawakkal Allah, to kai tawakkali ka dogara ga Allah. Idan aka ce kun zauna kun yi mitin, kun yi shawara abin da ya kamata a yi, to shikenan kowanne su dogara ga Allah su zartar da wannan al'amari yadda aka yi tattauna. In akwai canji sai a sake dawowa, a sake zaunawa, sai a tattauna kuma a ce a kazan da aka ce a yi ɗin nan an lura cewar akwai matsala iri kaza, daga nan sai a gyara. Kowa ya san an sake zama an gyara. Ba waɗanda aka wakilta su yi abu kaza sai su je su cancanza komai, su yi abin da ransu yake so, su dawo da wani sakamako daban. Ba haka ake yi ba. Idan mutane suka zauna suka yi mitin, suka tsayar da wato sakamakon bayan taron su, to wannan sakamakon bayan taron shine za a yi ta aiki da shi har sai an yi wani mitin. Ana iya kiran mitin na gaugawa, a ce sai bayan wata 3 za mu yi mitin, to amma yanzu ya zama dole mu zauna mu yi mitin kafin wata 3 ɗin nan, saboda buƙata kaza, buƙata kaza ta taso. Shine ma'ana a yi mushawara, mashwara, wa shawirhum fil amr. Muna da majalisar dattawa da majalisar wakilai a nan ƙasar. Majalisun shawara ne. Idan wani abu ya taso a ƙasa, za su tattauna, su tattauna, su tabbatar da ga matsayarsu, su fitar da matsaya guda. Daga nan sai su gaya wa duniya ko su gaya wa shugaban ƙasa ga matsayarsu, kuma su ne wakilan al'ummar ƙasa. Haka ake yi. Yana da asali don Allah ya ce wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In ka tashi zartarwa, executive arm kenan, to kai tawakkali, ka roki Allah tabaraka ta'ala dacewa. Kasancewar kai dai ga iya ƙoƙarinka, amma Allah tabaraka ta'ala shike da ikon ya zartar ko ya ƙi, al'amarin yana hannunsa. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa inna Allah, ku sani shi Allah yuhibbul mutawakkilin, yana son masu dogaro ga Allah. Duk abin da zaki ki riƙa haɗawa da Allah, ki ce to in Allah ya so, to in Allah ya yarda, gashi dai mun dai iya ƙoƙarin mu, sauran mun barwa Allah. Komai dai a riƙa jingina da Allah, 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 Allah. Allah yana son irin wanda za ku ga yana yawan ba su gudunmuwa, suna yawan yin nasara a abubuwan da suka sa a gaba. Mutum ya san ba ƙarfin shi ba ne, ba dabarar shi bace, yadda Allah ya so haka al'amarin zai gudana. Mu dai gashi mun iya namu shirin a matsayinmu na mutane, sauran kuma mun baro Allah domin shine masanin gaibu. To Allah yana son wannan, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Idan aka ce Allah yana son masu tawakkali, Ana nufin aljanna zai sa su. Idan Allah tabaraka ta'ala ya azurta ki, ya azurta mu da tawakkali, ma'ana Allah ya azurta mu da aljanna fa kenan. Allah ya sa mu aljanna. Sai Allah ya ce me?
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. In Allah ya taimake ku, ya dafa muku, ya goyi bayan ku, ya ba ku nasara, ba wanda ya sa ya rinjaye a kanku. Ko kun fahimci wannan? In Allah na tare da ku, ba wanda ya isa ya rinjaye ku, komi yawansu. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu a Badar. Farkon Uhud ma mun samu taimako, ƙarshen Uhud ma mun samu taimako. Allah tabaraka ta'ala sai ce wa yakhzulkum, idan kuwa ya ƙyale ku, ya kankanta, ya kaskantar da ku, faman dhalladhi yansurukum min ba'di, to waye sai ya taimake ku in ba shi ba? Kar ku fara tunanin cewa ai muna da ƙwarewa, muna da dabara, muna da ƴan uwa, muna da ainihin wakilai, muna da gwamnati, muna da, ba ku ambato Allah ba ciki. A'a, kar ku riƙa yin haka. Wanda za a kawace shugabannin siyasa har ciki, sai ai mun riga mun tsara yadda za mu ci zaɓe, muka yi kaza, muka yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, shikenan sai a yi tafi, a buga kafa ce an gama, an ci zaɓe kawai an gama. Ba Allah a ciki, nasullaha fa nasiyahum. Sai an zo sai su ga abu ya burkice, to dama ba su sa Allah ciki ba, Allah kuma ba ruwan shi. Amma idan sun sa Allah ciki, to wannan al'amarin dai na Allah ne, za mu yi wa jama'a hidima ne, za mu yi ma addinin mu kuma hidima ne. In Allah tabaraka ta'ala ya kaddar mu ne shugabanni, mu ne masu samu, zai ba mu, sai ga ya juya akalan zukatan mutane sun zaɓe mu. In kuma ba zaɓe mu ba, dama ba wai dole ba ne sai mun shugabanci ƙasar za ta yi kyau. Amma dai muna fatan duk waɗanda Allah ya ba shugabancin su zamanto masu kula da addini ne. Allah tabaraka ta'ala ya ba mai rabo nasara. Dan siyasa ba zai iya wannan addu'a ba, zai ce a shi shine mai rabon, shine Allah ne ya bani kawai nasara, ba wai a ba. To waye kuma mai rabo in ba ni ba? Haka zai riƙa ce. In Allah tabaraka ta'ala ya ƙyale ku, waye sai ya taimake ku? Babu. Taimakon Allah za ku gani kullum, ko mai tsanani ko tsauri, Allah tabaraka ta'ala. Wata bai Allah take cewa addu'o'in da take yi safe da yamma, ta san su Allah tabaraka ta'ala ya taimake ta akan ta fito za ta je aiki, ainihin kidnappers suka kama ta, suka rufe glass, suka rufe ko'ina, suna ta gudu. Cikin hikimar Allah an zo kusa da jama'a sai tayas sai ta fashe, kuma gashi traffic, motoci, ga kuma 'yan sanda, ga kaza, ana ainihin bincike, ana dan dudduba haka, sun ga an kusa zuwa gare sai suka buɗe mota suka gudu. Ita kuma an ɗaure mata baki, ta rasa yadda za ta yi, tana ba mai jinta, an rufe glass, tana bubbuga kofan ba mai jinta. Da ƙyar Allah ya taimake ta sa hannu ta buɗe ƙofa, sai a ganta baki a ɗaure. Aka fito da ita, ya aka yi aka ciccire mata, take cewa kunji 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 yadda aka yi. Ta ce kuma ta san addu'a ta ce kawai Allah ya amfani da ita ya taimake ta. Ku riƙa yin addu'o'i safe da yamma, ba ku san hannun da za ku faɗa ba. Shekara da shekaru kuna fita kuna zuwa kaza, ba abin da ya faru. Rana ɗaya sai Allah ya jarabci mutum. Musamman wannan zamani da ba tabbas, kowa ya ƙosa ya kuɗi. To ma zai kuɗi da ku zai kuɗi, ya je nemi kuɗi mana can wani waje. Addu'o'inki Allah tabaraka ta'ala zai kare ki da su. Kullum ki riƙa haɗa alaƙa ki da Allah, kar ki yanke, kar ki riƙa ganin cewa ai nan nan ne, ai ba nisa, ai ba sai na yi addu'a ba, ai yanzu zan je in dawo.
Ai ba sai na yi addu'a, ajiye a dawo lafiya, ai ba nisa, nan nan zaɓi, oh nan nan ɗin kar ki dawo lafiya kenan. Wasu suna ganin wai sai za a yi doguwar tafiya ce za a yi ma mutum addu'a, amma taka zan je can gidan in dawo ba wani abu. Daga nan zuwa can ɗin baki san ɗan keke ko mashin na iya buge ki ba ya karya ki. Amma kin yi addu'a fa sai ki je lafiya ki dawo lafiya. Ku daina rena ƙarfin addu'a. Addu'a tana da ƙarfi, kuma ita ce alaƙa, igiya da take haɗa tsakanin bawa da mahaliccinsa. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ubangiji ku bai damu da ku bacin addu'o'in da kuke yi, bacin addu'o'in ku. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kuma lalle mu'minai su dogara ga Allah. In dai da gaske ku mu'minai ne, to ku dogara ga Allah ne. Kar ku dogara da ƙwarewar ku. Ke ai tsohuwar hannu ce, ai tsohon direba ne, ai tsohon ma'aikacin gwamnati ne, ai tsohon soja ne, ai tsohon kaza, ai yana da ilimi, ai tsohon malamin makaranta. Duk wannan tsofaffin nan ku ajiye su gefe, ku dogara ga Allah. Ana kawo waɗancan dan a nuna me sun ƙware, saboda haka nan ba wani abun da zai same su. Domin kun manta cewar Allah tabaraka ta'ala ya jarabci annabawa. Annabawa akwai wanda ya kai su ƙwarewa, su da suke aiki da wahayi, su da suke aiki da wahayi. Allah yana sai nuna mana mu riƙa dogaro gare shi, mu yi tunaninmu na 'yan adam, amma mu jingina sauran komi da komi zuwa ga Allah. Sai mu ce to ga iya abin da za mu iya yi, amma sauran mun san Allah tabaraka ta'ala shi ke da ƙarfin wannan ɗin ma ya bari mu zartar ko ya hana mu. Ballantana kuma waɗanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sada mu da mafi alherin abin da muka sani da kuma mafi alherin abin da ba mu sani ba. Haka mumini ya kamata, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wayannan ayoyin suna ƙara gina imanin mu, mu ƙara yadda da Allah, mu sakankance, mu san cewa la haula lana wala quwwata illa billah. Ba mu da dabara, ba mu da wani tsimi sai ga Allah. In muka san wannan za mu samu kwanciyar hankali a rayuwarmu ta duniya, mu samu kwanciyar hankali a rayuwarmu ta lahira. Babu wani abin da zai same ku a nan duniyar ku ji hankalinku ya tashi ya dugunzuma har za ku iya zuwa ku sa wuƙa ku yanka wuyanku da kanku. Suicide, mutum ya ɗauki ranshi da kansa. Musulmi baya haka. Saboda me? Saboda yana da tawakkali. Shi sa ana da ƙarancin suicide a cikin al'ummar musulmi sama da al'ummar da ba ta musulmi ba. Su yanzu da abubuwa sun dame su, mutum zai rubuta takarda ce shi wallahi ba zai iya tsayawa cikin talaucin nan ba tunda wannan gwamnatin ta hau, shi yanzu ya kasa kashe kaza, kazan da yake samu da yanzu kaza ne, ko abin da yake siya da kaza yanzu sai ya ninninka, shi ba zai iya rayuwar nan ba, sai ya rubuta takarda sai ya ajiye, sai a ga ya rataye kanshi. Wayanda ba musulmi ba su suna yin haka ba, sai mutum ya rataye kanshi ko ya ɗauko bindiga ya sa a bakin shi ya ja trigger wannan kunamar, sai bullet harsashi sai ya fasa mai ƙwaƙwalwa. Sai an zo an gan shi rigija, sai ga ya rubuta takarda cewa ai shi wallahi shi tunda budurwar shi ta ce ba za ta aure shi ba, shi bai ga amfanin rayuwar shi ba a duniya, kaza kaza. To amma za ta je ta auri wani, kai ka kashe kanka ai. Wayanda ba musulmi ba haka suke. Shi musulmi yana da cikakken tawakkali, ya san da abin da ya samu Allah tabaraka ta'ala ne ya ga dama ya jarraba shi, da abin da ya rasa ya san Allah tabaraka ta'ala ne ya ga dama ya jarraba shi. Yadda zai ci jarraba shi ne ya dogara kacokan da yadda jarraba ta zo mishi ya yi haƙuri ya karɓa. An fahimci wannan? To mumini kenan. Sai Allah ya ce
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghulla. Ai bai kamaci annabi a ce yayi satar ganima ba, kowace irin sata ba, Annabawa ba sa yi. Amma me ana gaya mana ne cewa ashe satar ganima laifi ne babba, na daga cikin kaba'ira. Akwai masu yi ne, wani za a je jihadi, in aka je jihadi aka samo ganima aka tara ta, sai ga wani abu wanda yana son wannan abu, yana sha'awarsa, kuma sai fara shi ɗaya riƙarya mishi cewar in ka bari sai an raba, tana iya wannan abu ya faɗa kason wani ba kai ba. Don haka ne kaga ka rasa wannan abun kenan. So abin da ya fi shine ka ɗauka ka ɓoye kawai, kai shiru. In ya so ma an raba sauran abin da aka samu sai ka haɗa shi kenan. Wannan satar ganima ce ake kiranta. Amma baya daga cikin satar ganima, an kawo abinci na ganima, kafirai sun gudu sun yi yadda abincinsu inabi ne suka, sai aka kwaso aka kawo aka tara, kan araba sai ka ga wani ƙwallon dabino, ƙwayar dabino kai, sai ka ɗauka ka sa a baki a gaban kowa, ko ƙwallon ko ƙwayar grape sai ka ɗan tsinka sai ka sa a baki a gaban kowa. Wannan baya daga cikin satar ganima. Amma ka ɗiba ka saci idan mutane sai ka yi maza ka ɓoye, to wannan kai ma da kanka ka san ba kai daidai ba. An fahimci wannan? Sata ce. To baya halatta kowane ne ya satar ganima, ko annabi ne ko ba annabi ba ne. Ana gaya mana cewa shari'ar Allah daidai muke mu da annabawa, da su ma bayin Allah ne. Ba wai an fifita su a kan mu ko an fifita mu a kansu ba ne. Ba za a ce a san saboda su annabawa ne duk laifin da suka yi ainihin babu komi. A inda za su yi laifi, Allah zai hukunta su. Allah yana cewa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da a ce annaba za su yi shirka, duk abin da suka yi da zai ɓaci. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Kai annabi Muhammad, da za a ce za ka yi shirka, da ayyukanka duk sun rushe, kuma wallahi sai ka yi hasara. Kun ga da shi da mu duk ɗaya ne a wajen hukuncin shari'a. Kamar yadda yake cewa wallahi da a ce Fatima za ta yi sata, da na yanke hannunta. Ba za a ce don ita ya shugaban ƙasa ce, kai shugaban duniya ma, domin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiko shi ga dukkanin duniya ne. Ba za a ce don ita ya shugaban duniya ce ba za a yanke hannunta ba. A'a, a shari'a musulunci duk ɗaya muke, da ƙarami da babba, da mai ƙarfi da mai rauni, da namiji da mace, duk ɗaya muke. Abinda namiji zai yi, laifin da zai yi mai hukunci, mace ta yi za a mata hukunci. Abinda mace za ta yi a mata hukunci, namiji za a masa hukunci. Domin aljanna ɗaya za a samu, aljanna ɗaya za a samu. Kuma wanda yake ba da ladan Allah ne. Yadda yake ba da lada ga maza, haka yake ba da lada ga mata. Ba za a ce wannan sallar a tunda mace ce, ai mace tana da rauni, Allah sarki, bari a ɗan sauƙaƙa mata. Ba haka Allah yake aikinsa ba. Abin da kika yi shine rabonki, wanda baki yi ba ba rabonki ba ne. Shi ma abin da ya shine rabon shi, wanda bai yi ba ba rabon shi ba ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Dukkaninku maza da mata, wanda ya aikin alkhairi ƙwayar zarra zai ga abin shi. Dukkaninku maza da mata, wanda ya aikin sharri ko asha ko ƙwayar zarra zai ga abin shi. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Duk wanda ya aikin alheri, namiji ne ko mace, kuma yana da imani, lanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai jin daɗi duniya da lahira kenan. Ashe ba bambanci tsakanin maza ko mata a shari'a, sai dai abin da ya keɓanta ga maza ko abin da yake keɓanta ga mata, kamar abin da ya shafi al'ada, abin da ya shafi shayarwa, abin tunda namiji ba ya shayarwa, abin da ya shafi ɗaukan juna biyu da sauransu. Amma ba haka ba, sauran ayyukan ibada da shari'a ɗaya muke, domin aljanna ɗaya za a samu. An fahimci wannan? So ashe sata ko ciri ba ta halatta ba ga kowane ne. Wa man yaghlul, Wanda duk yayi satar ganima, ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, zai zo da abin da ya sata ranar kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku bari in haɗu da ɗayan ku, la alfaina ahadakum yawmal qiyama ala raqabatihi shatun laha lugha. Kar ku bari in haɗu da ɗayan ku ranar kiyama yana ɗauke da tinkiya a wuyan shi tana kukan tumaki, wato sun ce ba ruwana da shi. Yana cewa ya Rasulullah a githni, ya manzo Allah ka taimake ni. Sai in ce ba ruwana da kai, na riga na isar da sako a duniya. Karin ga ɗayan ku ɗauke da raƙumi yana kukan raƙuma, ya ce ya Rasulullah taimaka mun, sai in ce ba ruwana da kai, na riga na isar da sako tun a duniya. A harshen zamani, karin ga ɗayan ku yana ɗauke da motar ofis ya sato, tana kuka tana hon na motoci, ya Rasulullah a wuyan shi fa taimaka mun, sai ce ba ruwana da kai, ban san ka ba, na riga na isar da sako tun a duniya. Ina masu satar AC na ofis, television, motocin ofis, gyara kaɗan za a yi, hala an kashe 10,000 sai a ajiye su har tayoyin su sace, daga nan sai su yi wa kansu gwanjo ya su ya su, sai a siyar 200,000 da hamsin hamsin, a halin motar ta kai miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5, sai su je su gyara abin 10,000 nan, shikenan su ci gaba da hawa, sai a ce motocin ofis ne suka lalace, a shi ne aka yi gwanjo, amma fa ya su ya su suka yi wa kansu gwanjo. Ina malaman makaranta masu satar chalk, allon aji, saboda yana lesson a gida zai saci chalk na makaranta da duster makaranta. Ina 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 duk inda aka baka amana kana ɗiba kana zuwa kana aikin ga ganin damanka da su, ko ma ka kwashe, shikenan sun zama naka. Yanzu da ba a yawan amfani da chalk, maka, malami sai ya ɗauko makan makaranta sai ya tafi yana lesson da ita. Manzo Allah ce ranar kiyama za ka zo da makan nan a wuya, sai kana cewa ya Rasulullah taimaka mu, sai ce ba ruwana da kai, na riga na kai na isar da sako tun a duniya. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya sata ta ganima, wato amana da aka bashi ya ci, zai zo da wannan amanar ranar kiyama. Mata masu aikatawa a gidajen mutane, a sato magi, a sato gishiri, a sato kaza, a sato shinkafa, a kulle, a ainihin a sa a hijabi ko kaza, a zo gida. Ya ti bi ma ghalla yawmal qiyamah. Suna yin haka. Wata tana girki a gidan Alhaji wani, amma duk sa'ad da ta shiga kicin sai ta saci wani abu. An gane ko? Haka ake cewa kukun bature, shiga goma sata goma. Haka suke. Lokacin turawa suna ɗaukan cooks har maza, maza ne ma galibi, su koya musu abincin turawa iri-iri. To amma duk sa'ad da ya shiga kicin sai ya sato wani abu. Shine ma'ana shiga goma sata goma. In dai zai shiga kicin sai ya kullo wani abu ya ɓoye ya fito da shi. To a yanzu ba turawa sai baƙaƙen turawa, muna da baƙin bature, su ne alhaza wannan masu kuɗi da sauran, su ne baƙaƙen turawa mu yanzu. To ana ɗaukan musamman mata su zamanto suna wanke-wanke, wasu suna girki, wasu suna kaza. To wata shiga goma sata goma ita ma. Ta'ti bima gallat yawmal qiyama, za ta zo da abin da ta yi sata ranar kiyama. Mu ji tsoron Allah, Allah ba wasa yake yi da mu ba. Wani lokaci muna rena abun, amma kuma ba abin rena ba ne, amana ce, ya kamata ku riƙe amana. Allah baya son azzalumi, baya son azzalumi. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan kowane rai za a bashi cikakken abin da ya aikata na lada ko zunubi ranar kiyama. Wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Shi Allah ya haramta wa kansa zalunci.
Komai kankanta aikin alkhairin da kika yi zai baki. Komai kankanta aikin alkhairin da kai zai baka. Komai kankanta sharri za mutum zai ga abin shi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Allah tabaraka ta'ala ya ce kuma ba za a zalunci kowa ba, ba zalunci ranar kiyama. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ya ce ya ku bayina, a cikin hadisul qudsi, na haramta wa kaina zalunci kuma na sanya zalunci haramun tsakaninku, saboda kar ku riƙa zaluntar juna, kar wani ya zalunci wani. Komai kiyayyaku da mutane, wala yajrimannakum shananu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko kishi yake ce kake zalunce ta, domin za ki zo da abin da kika zalunce ta ranar kiyama. Kin tara mata lada, kuma kishin za a yi na gaskiya ba za ki tara mata lada ba ko? Balantana kuma dan kin tara mata lada, in dai ba dai akan zunubin da za ki samu ba ne, ai ba laifi ba ne. Domin ku gane cewa don kuna ƙin mutane, kar ya hana ku yin adalci, kar ku zalunce su. Ku riƙa adalci shine ke nuna cewa kuna da tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala sai ya ce afaman ittaba'a ridwanallahi.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah tabaraka ta'ala ce afaman ittaba'a ridwanallahi, to wanda ya bi yardar Allah, abin da Allah yake so ya yarda da shi, abubuwan da aka ce kar mu yi ya kiyaye bai yi ba, kaman ba bi sakhatin min Allah, zai zama ɗaya da wanda ya koma cikin fushin Allah. Wato waɗanda suka kiyaye waɗannan abubuwan da muka faɗa, ba sata, ba ha'inci, ba zalunci, shin zai zama ɗaya da wanda shi ke yin waɗannan abubuwan? Ba ɗaya ba ne. Wa ma'awahu jahannam, ya ƙare yana saɓon Allah, yana sata, yana ƙarya, yana cin amana, kuma ya shiga wuta. Ɗaya suke da wanda ya riƙe dokoki? Ba ɗaya ba ne. Kun ga fa'ida zuwa makaranta kenan, shine za ku iya gane cewar Allah baya son kaza, sai ku kiyaye. Allah yana son kaza don ku aikata. An fahimci wannan? Idan ba ta hanyar makaranta ba, mutum bai iya bambanta tsakanin abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Shi sa manzo Allah yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqal janna aw kama qala. Duk wanda ya bauta hanyar neman ilimi, Allah zai sauƙaƙe mishi hanyar shiga aljanna. Ma'ana ta hanyar ilimi ne zaka gane hanyar shiga aljanna ka bi ta. Ta hanyar ilimi ne zaka gane hanyar shiga wuta, mutum ya maza ya kauce. Amma wanda bai karatu, bai zuwa makaranta, bai zama tare da malamai, baya tambaya, bai da wata alaka da ilimi, zai ta bin hanyar wuta ma bai ma san hanyar wuta yake bi ba, har ya kare shiga wutar, sai dai ya ji shi tsundum a cikinta kawai, ya ce ya aka yi? To yadda aka yi kenan. Baki da alaka da ilimi, ba kya zuwa makaranta, ba kya zama da malamai, ba kya tambayar malamai, abin da ranki ya so kike yi, abin da al'adar ku ta nuna kawai kike yi, sai ku ce ko al'adar ku ta yawa, kuma al'adar ku nan Allah tabaraka ta'ala ya kushe ta, amma baki sani ba saboda mai baki da alaka da ilimi. Ku sai ga mutum yana ta yin aikin yan wuta har ya shiga. Allah ya raba mu da wuta, Allah ka sa mu cika da imani. Ku riƙa yin karatu ko kuna zuwa makaranta. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa wa bi'sal masir, tir jahannama ta zamanto makomar waɗanda suka saba ma dokokin Allah, suke yin ɗabi'u na zargi kamar sata, kamar cin amana, kamar ƙarya, kamar zalunci kowane iri. Sai Allah ce hum darajatun inda Allah.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Hum Darajatun inda Allah, su kansa annabawan nan fa hawa hawa ne. Sai dai kullum nakan ce Allah shi ke da haƙƙin ya fifita wani annabi sama da wani annabi, ba mu ke da haƙƙi ba. Mu abin da aka ɗora mana shine mu yi imani dukkanin annabawa, kar mu fifita wani akan wani. Amma in shi Allah ya ce na fifita su wani akan sauran, ko na fifita wani akan sauran, to wannan sai mu ce Allah ne ya ce. Don haƙƙin mu'minai Allah yakan ce misali, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, da manzan Allah da mu'minai duk sun imani da abin da Allah ya saukar musu. Kullum kowanne daga cikin su amana billahi, ya imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan da Allah ya saukar wa annabawa, wa rusulihi, da manzannin Allah. Sai Allah ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, mu ba ma bambanta tsakanin manzannin Allah. Kowanne manzon Allah ne mun yi imani da shi, mun yi imani da littafin da aka saukar mashi, mun yadda Allah ne ya aiko shi. Wannan shine abin da aka samu. Amma in shi Allah tabaraka ta'ala yake cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, wayancan manzannin mun fifita wasu akan wasu, sai mu ce to kun ji Allah ne ya ce ya fifita wasu akan wasu. Mun fifita wasu daga cikin annabawa akan wasu, sai mu ce kun ji Allah ne ya ce ya fifita wasu annabawa akan wasu. Kuma yake cewa akwai ulul azmi minar rusuli, to sai mu ce Allah ya ce akwai manya-manyan manzanni daga cikin sauran manzanni. Shi ya fifita, shi ya tsamo su, ya ce na fifita suwa ne akan sauran. Ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ya ce kuma ga wasu biyar su ne ulul azmi minar rusuli. Allah ne da kansa ya ce ba mu ne muka ce a sawa ne, a cirewa ne, a sawa ne, ba ruwanmu, wannan harkar ba tamu bace, hurumin Allah tabaraka ta'ala ne. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye a cikin Alƙur'ani. Hum darajatun inda Allah, annabawan nan daraja daraja, hawa hawa ne a wurin Allah tabaraka ta'ala. Wato ba dukansu kayin kansu ɗaya ba ne, bai ɗaya a daraja da kima da komi da risala, hawa hawa ne. Akwai waɗanda muka fifita akan wasu, amma Allah tabaraka ta'ala duka annabawan shi ne, duka yana ƙaunar su, duka yana son su. Sai Allah yake cewa wallahu basirun bima ya'malun, kuma Allah tabaraka ta'ala yana kallo, yana ganin, ya san abin da kowannen su yake aikatawa. To hakan nan mu ma Allah tabaraka ta'ala yana ganin, ya san abin da duk muke aikatawa, har abin da zuciyar mu ma ta ɓoye Allah ya sani. Idan muna ɓoye muguwar magana, mugun aiki a zuciyarmu, Allah ya sani. In kuma muna ɓoye magana alkhairi ce, kafin ta fito Allah ya sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya imani, idan bawa yana son yi nufin aikata aikin alkhairi sai bai samu yayi ba, misali wani uzuri ya hana shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sun dawo da Allah yana sanin duk abin da yake cikin zukatanmu. Idan mutum ya ɓoye alkhairi Allah ya sani, in ya ɓoye sharri Allah ya sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya yi niyyan, ya yi nufin aikata wani aikin alkhairi sai bai samu ya aikata ba, Allah tabaraka ta'ala ya sani, zai ba shi lada cikakkiya, matuƙar dai bai samu uzuri ne ya hana shi. Idan mutum ya mugun nufi, zuciyar shi ta ƙudurta zai wani abu da ba daidai ba ne, sai ji tsoron Allah sai bai aikata ba, Allah zai ba shi lada cikakkiya, ba za a ce za a ba shi zunubi ba. An fahimci wannan? Idan ko ya kyaukyawan nufi, yana da niyyar alheri, sai ya aikata alherin nan, za a ba shi lada a ninka ta sau 10.
Idan ko yana da mummunar niyya, aniya, sai ya aikata, za a rubuta mishi zunubi ɗaya, ba za a ce zunubi 10 ba, zunubi ɗaya za a rubuta mishi. Kun ga ya yi kyaukyawan niyya bai samu ya aikata ba, an ba shi lada. Ya yi mummunar niyya, ya ci tsoron Allah, ya kasa, ya daina, ya ƙi ya aikata, an ba shi lada. Ya yi kyaukyawan niyya ya aikata, aka ba shi lada, aka ninka ta sau 10. Wancan kuma ya yi mummunan niyya sai ya aikata, maimakon a ba shi lada a zunubi a ninka zunubin sau 10, a sai aka ce zunubi ɗaya kawai za a ba shi. Shi ma idan ya roƙi Allah gafara sai a kankare, a rufe fayil ɗin, an yafe mishi. Don me? Allah yana son ya mana rahama ne. Allah yana cewa cikin Alƙur'ani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Abin da mutum ya faɗi ko ya aikata, raqibun atid ya rubuta. To amma wancan niyyar da ke zuciyar waɗancan mutanen biyu, ai ba su faɗa ba ko ba su aikata ba. Ya aka yi aka ba su lada ko zunubi? Allah tabaraka ta'ala da kanshi yake rubuta wa mutane ladarsu. Tunda shi mala'ika an ce in mutum ya faɗa ko ya aikata ya rubuta, to sai baki faɗa ba, kin yi kyakkyawan niyya, kina cewa in na tashi daga wajen tafsiri, in Allah da zan je in ziyarci wance, ko zan je in gaida mara lafiya wani ko wance, ko zan je in kai musu wani kaza kaza abin shan ruwa ko kaza kaza, sai baki samu kin yi. Wataƙila aka ce akwai mitin a nan, ko da aka tashi mitin kuma sai zamanto lokaci ya kware, kina ganin bari ki wuce gida, daga nan kuma baki samu kin yi ba. Allah zai rubuta maki ladaki ta kyakkyawan niyya. Ranar kiyama Allah zai tambayi mala'ika, ya aka yi wance baka rubuta mata lada kaza ba? Sai ce to Allah ai bata faɗa ba kuma ban ga ta aikata ba. Sai Allah tabaraka ta'ala ce ta yi niyyar za ta yi, uzuri ya hana ta, ni kuma na rubuta mata ladar ta gata, ni ba a zalunci a gabana. Allahu akbar. Sai Allah tabaraka ta'ala ya dora miki ladarki a sikeli, sai ki ga kin samu rinjaye, kin shiga aljanna. Kyaukyawan niyya, kyaukyawan niyya. Haka wancan da ta yi mummunan niyya za ta aikata kaza, sai ta ji tsoron Allah ta bari, ba ta aikata ba, ba ta faɗa ba, mala'ika bai ji ba, bai gani ba, saboda haka bai rubuta ba. Amma Allah tabaraka ta'ala da yake ya san zukata, shi ya gani sai ya rubuta. Saboda haka ranar kiyama ma za a baki ladaki, tunda tsoron Allah kika ji. An fahimci wannan? Wacce kuwa ta yi mummunar niyya, ba ta samu dama aikata ba ne, amma kullum tana tunanin in ta samu dama za ta aikata, sai ta aikata wata rana, za a rubuta mata zunubi ɗaya ne rak, zunubi ɗaya kawai. Shine a wani hadisi ake cewa manzo Allah yana cewa kai can wanda zunubi ɗaya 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 ɗin nan zai rinjaye lada goma goma. Maimakon mutum ya ta yin ladar goma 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 ta yawa, a ɗaya sai zan biyin aikin lada sai aikin zunubi ɗaya ɗaya har ya kai 10, har ya kai 20, har ya kai 30, duk zunubi. Har a ƙarshe a ce an zo awo, zunubi ya rinjayi aikin lada. Allah shi yayi. Mu kyautata niyyar mu, Allah tabaraka ta'ala zai ba mu lada. Za mu tsaya nan insha Allah saboda lokaci, ina ganin sai mu tashi aya ta nawa? Hum darajat laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan.
160.
Eh, nan za mu tashi insha Allah. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Inda muka kuskure Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya karɓi ibadunmu duka, azumin muka, addu'o'inmu, karatuttukanmu, ciyar da masu azumi, sallolin dare, karatu alƙur'ani. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu lada, ya tara mu a gidan aljanna. Idan akwai tambaya ana iya aiko da ita ko a yi ta baki kafin mu tashi. Na alaikum salam.
Tana me? Sallar maghrib. Sallar magriba ta kama ta. To ƙabli wa a cikin sallar da oke, idan mutum yana sallah, in aka ce ƙabli ana nufin sallah raka a menene, sorry, sujada biyu da ake yi kafin a yi sallama a sallah shine qabliya. Ba'diya kuma sujada biyu da ake bayan an yi sallamar sallah. Me ke sa a yi qabliya? Malaman mu na malikiya suna cewa idan aka yi ragi a cikin sallah sai mutum sai ya qabliya. In ya rage wani abin da ya kamata ya yi sai ya qabliya. Ba'diya kuma in ya ƙari, ya ƙara wani abu da bai kamata ya ƙara ba a cikin sallarsa, sai ya sujada guda biyu bayan ya yi sallama. So yanzu ta ce ƙabliya ta kama ta kenan, ta rage wani abun da ya kamata a yi ma sujada. Don ba kowane abu ne ake wa sujada ba ma, akwai abin da yake rukuni ne, in mutum ya rage shi dole sai ya yi shi. Kamar idan mutum bai ruku'u ba, to ba zai ce ai zan yi ƙabliya ba. Ko mutum bai sujada ba, ba zai ce zai ƙabliya ba, sai dai yadda wannan raka'ar sai ya sake sabuwar raka'a. So inda ce tana nan mai tambayar da za ta gaya mana me ta yi ƙabliya ta kama ta, sai mu ga eh ƙabliya ce ko ba ƙabliya ba ce. Amma ƙabliya na nufin sujada biyu da za ta yi kafin ta yi sallama. In ta yi sujadar biyu sai ta yi sallama kuma. Wai yana da kyau ta kusanci masu karanta, a samu wata malama ta yi mata bayani, ta bayanin me ya faru da ita a sallar, kuma shin da ta ce ƙabliya ce ta kama ta, ƙabliya ce da gaske ko kuma ba'diya. Yana da kyau ta samu wata malama sai ta ɗan ƙara yin tambayar sai a haskaka mata insha Allah. Assalamu alaikum. Akwai tambaya? To, bismillah. Idan mace tana al'ada kwana 5, shikenan bayan ɗaukewar al'adar ta yi wanka, ta yi sallah, kuma ta ɗau azumi. To bayan an sha ruwa kuma sai ta ga alama kuma. To ya danganta a wannan alamar jinin da ta gani irin jinin al'adar ne? Eh, irin shi ne misali. To shikenan sai ta sa ido, sai ta tsaye da sallah, ta sa ido ta ga shin zai ci gaba har zuwa gobe, tunda bayan shan ruwa ne. Idan gobe aka yi ƙoƙari waye gari tana ganin alama cewa eh, cewa wannan bai ɗauke ba, to maybe wancan ne, akwai wani abin da ya triggering, akwai wani abin da ya affecting ci gaban wancan al'adar ne, domin jiya ta yi wanka ko yau ta yi wanka har ta ɗau azumi, amma kuma shan ruwa sai ga jini. So maybe yana da alaƙa da wancan. Idan kuma ya ɗauke shi kenan sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada, sai ta jira ta gani. Wasu malamai suna ganin tana iya jira ta ga har adadin kwanakin can, amma in tana yin 5 aka ce ta ƙara 5, 10 kenan, kuma 10 sun yi yawa. Mafi yawancin kwanakin da malaman hadisi ke cewa mace za ta yi al'ada kwana 7, 7 days. In yana wuce hakan nan to akwai problem. So a taƙaice abin da nake so in ce shine wannan jinin da ta gani na biyu maybe yana da alaƙa da wancan da ya gabata, domin distance ɗin, bambancin tsawon lokacin bai da yawa, yini ɗaya ne kawai. So kaga akwai alama cewa wancan watakila yana son ya ɗauke ne, bai gama ɗaukewa ba. Kenan tana yin 5 halawa yau ko wannan wata zai mata 6. Me yasa zai mata 6? Wani lokaci yakan yi haka, ko ya ɗan ƙaru ko ya ɗan yi baya ma ya ragu, gwargwadon abincin da muke ci, gwargwadon magungunan da muke sha na asibiti, gwargwadon yanayin da muke samun kanmu. An fahimci wannan? Wasu baya can sun yi shaye-shayen magunguna, shi sa malamai suke hana mu shan magungunan ɗaukewar al'ada ɗin nan, mu daina. Yana affecting, yana ɓata tsarin al'adar mata da aka sani na halal, na Allah da Annabi da ake cewa. So a nan ma ina ba da shawara mu riƙa lura da abubuwan da muke ci ko muke sha.
Yawancin abincin da muke ci ma yanzu yana affecting mata, yana affecting kowa ma generally. Wannan GMO ɗin nan, abincin da ake sa guba, chemical, a ɗan cancanza halitta don ya girma, ya ba da sha'awa, kuma ya zaƙi in abin zaƙi ne, ko ya ɗanɗano mai kyau. Yawanci za ga waɗannan ɗin nan akwai abubuwan da in suka shiga jikinmu suna cutar da mu. A taƙaice dai sai ta saurara da ibada, ba za ta yi ba har sai ta ga wayewan gari. In kuma gab da asuba ta ga cewa ya ɗauke, alamomin ɗauke duk sun bayyana, sai ta yi wanka saboda ta samu ta yi sallar asuba kuma ta ɗau azumi. Amma ta ga babu alamar ɗaukewa, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Sai ta riƙa monitoring har zuwa sallah azhar. In azhar ta yi sai ta duba, in ta ga ya ɗauke shi kenan, bai ɗauke ba sai ta ci gaba har la'asar. Duk lokacin sallah da kafin lokacin sallah ya fita sai ta duba, in ta ga ya ɗauke sai ta yi wanka saboda ta yi ibada. Allah shine mafi sani. Ya matsayin azumin da ta yi a wannan rana? Azuminta ya yi, saboda ai ta ga alamar ɗaukewa, shi sa ta yi wanka, ta yi sallar su ta ɗauki azumi, kuma ba ta ga wannan jinin ya dawo ba sai bayan shan ruwa. So kun ga iya lissafinta ta gama al'ada, sai shi sa ta yi ibada, to wannan azumin ta yayi. Saboda haka ko da bayan sallah ba za ta rama wannan azumin ba, insha Allah. Ok, ta yi baƙi suka zo suka yi azumi tare da ita. Idan aka zo zakatul fitr, shin za a cire musu haddasu? Zakatul fitr, idan mutum yana da halin da zai cire ma kowa, in ya cire wa kowa wannan ya yi. Mace ɗaya tana iya cewa ku nawa ne a nan? Sai ai mu 200 ne. Zai ce kar wacce ta yi zakatul fitr, zan cire mata. Ko da ko a cikin mako wacce ta fi ta kuɗi, wannan zakar ta yi. Amma ba wajibi ba ne a kanmu matuƙar ita wacce ko shi wanda za a cirewa yana da hali. In yana da hali ya yi da kansa, in ba ya da hali, muna da hali za mu iya yin masa, kai ko yana da hali za mu iya yin masa. Saboda hakan nan baƙin da ta zo, baƙinta da suka zo suka yi azumi tare da ita,